Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 5 na marubuciya Billy Fari, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Tunda Asubar fari ya kira abokanansa na kusa da nesa ya sanar da su rasuwar aminin nasu, tare da tabbatar musu cewa yanzu haka suna shirin tafiya can Kano, saboda a can ya rasu kuma yana sa ran a can za a yi jana'izarsa. Rana na fitowa ya iske Gwaggo, bayan sun gaisa ya ce ya kamata ta shirya su je Kano. Hakan kuwa ya yi matuƙar yi mata daɗi, saboda jiya zaune ta kwana ana nuna mata fuskar ɗan nata tare da haikaito mata yanayin da yake ciki. Duk hankalinta ya biya tashi, ta ga safiyar mata ƙi ta waye saboda yanayin da Minatu ke ciki, yasa ya ce Sajida ta yi haƙuri ta zauna gida. Za su je da Sajida. Idan sun dawo shi da gobe sai ya kai ta ta yi wa Batul gaisuwa, kafin ita ma Allah ya raba ta da cikinta lafiya. Haka kuwa aka yi, Sajida ta gyara masa kayan Sabinatu na ta kuka, dan sai a lokacin ya sanar da ita abin da ke faruwa. Suka kama hanya shi da Gwaggo da wani maƙwabcinsu, babban mutum ne sosai, tare da matarsa da kuma Zainab da ita ma kukan take yi. Jin ɗan uwanta na kwance a gadon asibiti shi da antin tata da take matuƙar ƙaunarta. Abin da bata sani ba ma gabaki ɗaya ɗan uwan nata ya bar duniya. Ko da ƙarfe 1 na rana ta har sun isa garin Kano, dama ya kira sanar da su Abba suna kan hanya. Suna isa mota na ajiye gawa Abu Sumayya ƙofar gidan su Abba. Tsayawa faɗa halin da Gwaggo ta shiga abin tashin hankali ne, domin abin zubar da hawaye ne sosai, amma daga ƙarshe ta dangana ta bar wa Allah. Bayan kwana 3 Abba ya sa aka kira ta ya bata takardun da aka samu a cikin aljihun Abu Sumayya. Bayan ya sake bata haƙuri da kuma yi mata gaisuwa akan rashin da suka yi. Karfa ta yi ta duba takardun. Ta farko takarda ce da ta ƙunshi adres ɗin da ta bashi daren da za su zo, da ke ɗauke da sunan Malam Nuruddin Idris Aliyu tare da adres ɗinsa a ƙauyen Bebeji. Ta biyu kuma takardun wata makaranta ce da ya siya a hannun wani mutum a can Borno, ɗauke da sa hannun shi da kuma na mutumin. Ranar da suka zo ya tsaya ya karɓi takardun wajensa, wanda shine dalilin da ya sa aljihu suka wuce. Kallon Abba ta haɗe da cewa wannan takarda adireshin ƙauyen da nake tunanin zai iya gano mahaifinsa ne, da ka daɗe kana tambayar waye ubansa har kana jifansa da cewa shi shege ne. Na ƙyale ne a lokacin saboda yanda na ƙarfin soyayyar ɗana a idanuwan ‘yarka, shi yasa ban yi yunƙurin sanar da shi inda zai iya nemo shi ba idan har yana raye. Shi ne a wannan karan ne tunanin faɗa masa inda zai iya nemo shi, don in tabbatar maka da cewa shi ɗin ɗan halak ne gaba da baya. Amma cikin ikon Allah sai gashi hakan bai faru ba. Ya karɓi abinsa. Ta ƙarashe maganar tana kuka. Shiru Abba yayi kamar wanda aka zare wa laka, yana mai nadama da bakin cikin abin da yayi. Sai da ta kuka mai isar ta. Sannan ta ci gaba da cewa wannan kuma ban san ko ta me ba, ajiye har zuwa lokacin da Allah zai ba iyalan shi lafiya. Me yiwuwa ita ta san ko ta me. Hakuri tsohon kulasan da ke gefenta suka shiga bata tare da magana. Ta ce ai ni ba ku yi komai ba, tunda kuka nuna wa ɗana gata a duniya, kuma ba ni da bakin da zan yi muku godiya, sai dai Allah ya saka da alkhairi. Shi ma ɗin da ya mana ba wai na riƙe shi a raina ba ne, kawai ina tuna masa ne. Da haka dai suka samu suka sake bata haƙuri tare da tausarta, sannan ta ajiye musu takardun ta wuce ta bar ɗakin tana sharar ƙwalla. Tun ranar da aka yi wa Batul aiki har zuwa yau kimanin kwana 4 bata farfaɗo ba. Tun ana sa ran yau za ta tashi gobe ne har iyayen sun fara sarewa akan lamarin tare da fargaba abin da kan iya zuwa ya dawo. Ana gobe Gwaggo za ta wuce gida, sun je asibitin ita da barista Kamal da kuma Zainab. Suna zaune cikin ɗakin da aka kwantar da Batul, riƙe da jariran da aka fara ba madara, yanzu suka ga hannunta ya fara motsi. Cikin farin ciki duk suka yi kanta yayin da ta fara buɗe idanuwanta a hankali tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, tamkar waɗanda bata taɓa gani ba. Wani farin ciki ne ya rufe Gwaggo da Hajiya Mama suka rungume juna suna hawaye tare da yi ma Allah godiya.
Barista Kamal ne saurin fita, sai gashi ya dawo tare da likita. Matsawa ya kusa da ita yana dudduba ta, sannan ya ce su tayar da ita zaune. A hankali ya fara kiran sunanta, kanta a sunkuye a ƙasa. Batul. Sai da ya kira sunanta har sau uku, a na uku ne ta ɗago kai tare da kafe shi da idanuwa. Biran da ke hannunsa ya fara nuna mata. Saitin idanuwanta yana dawo da shi fuskarta. A hankali take bin biran da kallo duk inda ya yi da shi kafin likitan ya maida shi cikin aljihu yana murmushi haɗe da juyowa yana kallon Barista Kamal da Shirabil da ke gefe. Ya ce alhamdulillahi an samu ta farfaɗo, kuma insha Allah babu wata sauran matsala. Yanzu abin da ya kamata a haɗa mata ruwan tea a bata ta sha. Sannan ya rubuta wasu magunguna ya ba su, ya ce a je a siyo a kawo, idan ta gama shan ruwan tea sai a kirawo shi. Juyawa ya sake kallon ta har lokacin idanuwanta na saman aljihunsa da ta ga ya sa biran a ciki. Ya yi murmushi sannan ya fita. Sannu maman twins, barista ya faɗa, sannan ta maida idanuwanta a kan shi. Daga kallon likitan da take yi, shi ma tana kallon shi har da karkace kai. Ƙoƙarin haɗa ruwan tea ɗin Hajiya Mama ta fara yi, yayin da Gwaggo da ke riƙe da macen ta matso kusa da ita cike da tausayawa ta ce sannu uwar biyu. Ubangiji Allah ya baki lafiya. Kamar da gaske Batul ta ɗago kai ta ce amin, tare da miƙa mata hannuwa. Hakan ya sa Gwaggo ta miƙa mata jaririyar haɗe da cewa Zainab ta kawo mata ɗaya jaririn da aka sa mata saman jiki. Ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya. So take ta tuna ko su waye tare da ita, amma ta kasa. Hakan ya sa ta ji kanta ya fara juyawa kamar ana yawo da ita a cikin wata duniya. Dariya dariya, kuka kuka ta fara yi kafin can ta saki wata irin ƙara haɗe da tura yaran daga jikinta tana wani ihu wanda nan take hankalinsu ya tashi. Ba don Zainab ta yi saurin taro yarinyar ba, da tuni ta faɗa kan ƙarfen da ke gefenta na ƙarin ruwa. Yayin da shi kuma ɗayan tuni ya faɗa ƙasa tare da tsanyara ihun kuka. Da sauri Gwaggo ta ɗauke shi ta waje tana kwala Nasis kira. Ita kuma banda buge-bugen da take yi tana sakin wata irin kara da duk wanda ya ji sai tsigar jikin shi ta tashi. Hajiya Mama na kuka ta fara ƙoƙarin riƙo ta saboda kada ta ji ma kanta ciwo. Wani irin cizo ta kai mata, amma hakan bai hana ta ta kama ta ta riƙe ta sosai tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Ya Allah mun tuba ka yafe mana, kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Dukanta take yi da duk ƙarfinta amma ta ki sakinta, sai ma rungume ta da ta yi sosai tana kuka. Ita ma Zainab ɗin kukan take tana riƙe da jaririya a gefe. Sai ga Shirabil da Barista Kamal da suka je waje wajen sayo magani sun dawo. Da gudu suka karaso wajen suka kama Hajiya Kaka, ita ma suka rirriƙe ta tana kakkaucewa. Sai ga wasu likitoci ya su uku sun shigo. Gwaggo na biye da su a baya tana sharar kwalla saboda ita take riƙe da jariran. Nan take suka yi mata allurar bacci sannan suka ce su sake ta su fito. Taimakon gaggawa suka fara bata tare da yi mata binciken da ya kamata, sannan su ma suka fito fuskokinsu cike da damuwa. Da sauri Hajiya Mama ta nufi inda suke ta ce, "Na Allah likita, wani hali yata take ciki?" Gabaki ɗaya kasa yi mata magana suka yi suka shige cikin wani ofis. Turawa suka yi aka kira musu Shirabil. A lokacin Abba da Uncle Hassan sun iso saboda wayar da Shirabil ya musu ya sanar da su halin da ake ciki. Hakan ya sa Uncle Hassan ya dakatar da Shirabil ɗin. Suka shiga shi da Abba. Wata takarda suka miƙo musu bayan cikin natsuwa da Na'im, wanda yana ɗaya daga cikin likitocin da suka yi mata operation, ya musu bayanin cewa Alhaji, ku yi haƙuri akan abin da zan sanar da ku, amma patient ɗinku tana cikin wani mawuyacin hali sakamakon buguwar da ta yi a kai. Bincikenmu ya tabbatar mana da cewa ta samu matsala a ƙwaƙwalwa. Dama tuni wannan muke tsoro ga farkawar tata tun lokacin da aka gama mata aiki. But alhamdulillah tiyatar tata ta warke. Sai ɗan abin da ba a rasa ba, don haka yanzu wannan takardar za ku je ku biya kuɗin wani scanning ne da za a yi mata zuwa anjima. Yanda abin ya matuƙar girgiza Abba ya sa daga nan inda yake zaune suka ga ya ɓingire sanadiyar hawan jininsa da yake da shi. Dole shi ma nan take aka ba shi gado. Kafin ka ce me, ‘yan uwa sun taru a asibitin cike da jimamin wannan irin jarabawar da Allah ya aiko wa family ɗinsu cikin wannan lokacin. Little Hassan kan babu abin da ya same shi dan an yi masa check up sosai. Haka Abba shi ma ya samu sauƙi. Duk da dai har yanzu yana ƙarƙashin kulawar likitocin.
Gwaggo fasa tafiya ta yi, sai dai ta ce Barista Kamal ya wuce, ita za ta jira har nan da kwana 2. Al'amarin Batul kam ya tsananta, hauka tuburan take yi, wanda likitoci suka tabbatar musu da ba san iya adadin lokacin da za ta iya warkewa ba, sai dai kawai su ci gaba da addu'a da kuma nema mata magani. Yanzu haka dalilin da ya hana su sallama su zuwa asibitin mahaukata saboda sauran raunukan da ke jikinta ne da kuma tiyatar da ke cikinta da suke treating ɗinta. Ba na haka ba da an sallame su an canja su zuwa asibitin mahaukata. Shi yasa kullum cikin yi mata allurar bacci suke. Yaran nata kuma ana ba su madarar shanu. Wani lokacin kuma ana ɗan ba su nono idan ta samu bacci. Rayuwar Batul ta zama abin tausayi, musamman idan ka kalli jariran da ke gabanta da kuma yanayin da take ciki. Su Hassana kan tuni sun samu sababbin iyaye saboda kulawar da Zainab ita da 'yan uwanta Shirabil ke ba su. Abinka da yaro rayuwarsu suke cike da farin ciki. Sauran 'yan uwansu yara a cikin 'yan uwansu yara ma wasan suke yi. Domin ba za ka gane ma wani abun na damunsu ba idan suka cike cikin yara. Musamman cikin dare ko kuma lokutan da za su ci abinci, sai ka ji suna rigima wai ba za su ci ba, sai idan Daddy ne da Ummi za su ba su abincin. A wannan lokacin ne kawai maraicin iyayen nasu yake damun su, amma sabida shiririta ta yarinta, daga an rarrashe su sai su zauna su ci abincin. Abba kuwa ya samu sauƙi sosai, an ba shi sallama, amma yanda ya rama saboda tsananin baƙin ciki da damuwar da yake ciki, idan ka kalle shi zaka zubar mishi da hawaye. Ya yi kuka, ya yi nadama tare da yin tir da zuciya irin tasa. Tabbas ya yi da na sani babu adadi a lokacin da sannu-sannu ya fara karɓar sakamakon abin da ya yi. Dama an faɗa masa cewa idan kairi ka aikata ko sharri, da sannu-sannu za ka riske shi. Dama sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba, gashi an zo wajen. Abin da ya aikata yana riskarsa. A ɓangaren mutumin da ke kirarin soyayyar Hassana da Usaina kuwa, tun ranar da ya ji kalaman da suka fito a bakin Shirabil ya daina bayyana a gare su. Amma hakan bai hana shi bibiyar rayuwarsu ba a koda yaushe. Hatta rasuwa Abu Sumayya da shi aka yi jana'iza, sai dai ko kaɗan bai bari suka yi arba da Shirabil ba, saboda tsoron kada wancan tunanin ya zauna a ran shi. Haka kuma yakan zuwa asibiti duba jikin Batul, sai dai baya zuwa sai lokutan da ya tabbatar su Shirabil ba sa wajen ko sun shiga sallah tukunna. Hajiya Mama na lura da shi idan ya shigo, amma bata taɓa kawo komai a ranta ba. Saboda a duk sanda ya shigo sai ya fara zuwa ya dudduba marasa lafiyan da ke ward ɗin tare da yi musu alkhairi, sannan yake zuwa wajen su. Hakan yasa tunaninta ya tafi akan kila irin mutanen nan ne da ke zuwa dudduba marasa lafiya suna yi musu alkhairi. Dan su ma duk sanda ya shigo duba su sai ya ajiye musu 10,000 da yake ajiyewa. Har ta taɓa nuna Abba da su uncle kuɗin ma. Amma hakan bai sa suka taɓa haɗuwa da su Abban ba ko Shirabil. Sai yau Shirabil na shigowa da motarsa a asibitin ya ɗauko su Gwaggo da matar Uncle Hussein, ya ga shi kuma ya fito. Hakan ya matuƙar ɗaure mishi kai, ya fara tunanin ko waye wannan mutumin. Tunowa yayi da wannan katin da ya bashi a ranar nan, ya sauri ya ajiye su Gwaggo ya juya motarsa ya koma gida. Yana zuwa ya nufi wajen da ya ajiye kayan da ya sa a ranar. Ya fara laliban aljihun rigar. Cikin sa'a ya sa hannunsa cikin aljihun rigar na gefe ya ciro wannan katin. Wata irin ajiyar zuciya ya dan dama tuntuna Allah Allah yake yi, domin bai yarda da shi ba. So yake ya duba rubutun da aka yi a jiki domin ya karanta. Yana ciro katin da sauri ya fara karantawa. Dr. N.A. Aliyu, psychiatric doctor. Ya sake maimaitawa a ransa, sannan ya bi sauran adireshin da ke rubuce da kuma lambobin wayar har guda biyu da kallo. Jujjuya kad ɗin ya fara yi yana son tunano inda ya taɓa jin wannan suna. Nan take ya tuna cewa babban likitan da ya sha ji ana zancen shi a cikin gari ne akan ƙwarewarsa wajen iya kula da marasa lafiya, musamman masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa. Ya matuƙar sanin aikin shi tare da tausayawa marasa lafiya sosai, wanda wannan dalili ne yasa nan take ya samu ɗaukaka cikin ƙanƙanin lokaci. Shekararsa 4 kenan da ya sa aka yi mishi transfer daga Minna zuwa Kano.
Kuma cikin ikon Allah yanzu babu inda labarinsa bai kai ba a cikin garin, saboda tausayi, kamanta gaskiya da kuma taimako a cikin aikin shi. Ajiyar zuciya yi tare da cewa tabbas babu ko shakka wannan mutumin shine likitan da na ji ana zance a gari. Idan kuwa haka ne, ya zama dole na same shi a gida saboda matsala antina, tunda an ce shi mutum ne mai sauƙin kai. Wataƙila zai iya ba mu wani taimakon. Ko don soyayyar da yake yi wa yaranta. Haka ya ƙarasa zancen sa shi kaɗai yana safa da Marwa a cikin ɗakin kafin ya kada katin aljihunsa ya bar ɗakin. Yana fitowa ya ci karo da Zainab. Ya ci karo da Zainab ita da Tiyun za su je bikin wata ƙawarta. Da gudu suka nufi wajen sa, kowaccensu na kiran "Oyoyo uncle" tare da buɗe hannuwansa suka faɗa suna dariya. Iye 'yan matan anti, ina zuwa aka ci wannan gayu haka? Fati za mu je, Usaina ta faɗa tana kallon Zainab da ta ƙaraso wajen. Duka Hassana ta kai mata haɗe da cewa ke biki za mu je ba fati ba ko anti Zainab? Ta faɗa ita ma tana kallon ta. Dariya Zainab ta yi ta ce gaskiya kama Hassana ta faɗa. Mu biki za mu je ba fati ba. Haba Usaina, wani fati ana zaune lafiya, ai sai ki ji Uncle Hussein ya kakkarya mu idan ya ji haka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.